Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku sa al'ummar Mali a cikin addu'a, saboda yau 'yan tawaye sun mata abin da suka daɗe ba su yi ba. Za a iya cewa sun zagaye Mali ga baki ɗaya, sun shiga garuruwa da dama, kuma sun ƙwace garuruwa da dama. A yanzu haka, a labaran da yake zuwa mana, har babban birnin ma bai tsira ba a cikin biranen da suka karkarba a yau. Duk da dai ana nan ana kumurzu, ana ba ta kashi tsakanin sojojin ƙasar da kuma 'yan sa kan ƙasar da kuma sojojin haɗin gwiwar Mali da Burkina Faso da Nijar, suna nan suna ta fafutuka. Za a iya cewa tun jiya da daddare har zuwa yanzu nan. A yanzu haka akwai manya-manyan garuruwa sama da guda biyar a cikin har da babban birnin garin, wanda ana tunanin cewa sun karɓi wasu garuruwan, wasu garuruwan kuma sun kutsa suna cikin su a yanzu cikin daren nan. Gari na farko dai shine a yanzu haka akwai Kidal, akwai Gawo, akwai Nur, akwai Bamako, sannan kuma akwai Timbuktu na cikin wannan na cikin Mali. Suna cikin tashin hankali. Faransa ta shirya musu wani irin adadin mayaka, ko kuma ce 'yan tawaye, da kuma mugayen makamai, wanda a yanzu haka ba a san iya adadin rayukan da aka kashe a cikin Mali ba. Saboda haka suna buƙatan addu'a, kuma suna buƙatan a taimako sosai na addu'a, musamman wa'annan ƙasashen guda uku da yanzu aka waiwaye su, musamman Mali da Burkina Faso da Nijar, suna cikin tashin hankali sosai. Saboda haka a taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya wulakantar da wa'annan da ba sa son zaman lafiya kuma ba sa son a zauna lafiya, musamman ƙasar Faransa da kuma duk da wanda ya san 'yan ta'addan nan ya san ƙasar Faransa ce, sai kuma munafukan ƙasashe da suke goya wa ƙasar Faransa, wanda ta gurin su ne 'yan tawayen nan suka samu makamai kuma suka samu sun yi yawa, sun yawa sosai, wanda yawan an tabbatar da cewa ba iya 'yan ta'addan ƙasar da ke cikin Mali ba ne. Musamman akwai haɗin gwiwa da yawansu da adadinsu da kuma makamansu. Akwai adadin ƙasashe da dama waɗanda suka bada sojojinsu, wasu ma taimako suka bada da sunan 'yan tawaye da kuma sunan karɓar wannan ƙasar. Yanzu dai haka sun daraba Mali, amma dai a yanzu haka sojojin ƙasar suna nan suna bakin iya ƙoƙarinsu, amma fa sun karɓi manya-manyan garuruwa kuma sun kashe rayuka da dama. To Ubangiji Allah tsare mana Afirka. Duk waɗanda ba sa so Afirka ta zauna lafiya, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen su. A sa Mali a cikin addu'a, kuma a sa Burkina Faso, a sa Nijar, saboda suna cikin tashin hankali a cikin 'yan kwanakin nan. Wato jama'a, alhamdulillah, kuma mu gode wa Allah. Wallahi yadda na ga 'yan tawayen Mali sun sako Mali a gaba daga jiya da daddare zuwa wayewar garin yau ɗin nan, wallahi la'azin ga baki ɗaya hankali na riga ya tashi. Zato na sun gama mamaye Mali gaba ɗaya. Jama'a, duk abin da za mu gaya muku fa akan abin da ya faru a Mali ko, wallahi sai dai mu gaya muku su a baki, sai dai kawai mu kwatanta muku shi, mu gaya muku shi a baki. Amma waɗanda suke cikin ƙasar Mali su suka ga masifar da suka gani, su suka ga bala'in da suka gani. Amma jama'a, cikin ikon Allah da haɗin kan sojojin Mali, da haɗin kan talakawan Mali, da haɗin kan Nijar da Burkina Faso fa, yanzu jama'a riga an gama, an gama, an kawar da wa'annan 'yan ta'addar ɗin a cikin manya-manyan garuruwan su sama da guda biyar. Babu garin da basu shiga ba, babu garin da basu karɓa ba, kai a cikin har da babban birnin, har da babban birnin. Amma fa cikin ikon Allah babu su. An kashe 'yan ta'adda sama da 2,000, 2,000, an kama ya fi ƙarfin 1,000, an kama ya fi ƙarfin 1,000. Wallahi jama'a, wallahi yanda 'yan ta'addan nan aka ciko su, aka hangitso su, suka zo suka yi irin duka ɗaukan nan, su yi ƙoƙari dai su karɓi Malin da kaɗan kaɗan, su shiga Burkina Faso da kaɗan kaɗan, su shiga Nijar ɗin. Wallahi azin da a ce a irin ƙasashenmu ne, musamman Najeriya ko, da yau ba maganar arewacin Najeriya, da yau ba maganar arewacin Najeriya, sun riga sun karɓe ta kenan, ba maganar Najeriya ma baki ɗaya, saboda 'yan ta'adda ne aka tulo musu. Kai kana gani ka san da cewa wa'annan ba iya na Mali bane kaɗai, ba iya na Burkina Faso bane kaɗai, ba iya na Nijar kaɗai bane, ba wai iya wa'annan kaɗai bane suka yi haɗin gwiwa. Dubunnai ne aka haɗo, dubunnai ne wanda ana kyautata zaton akwai munafukan ƙasashen da suke ɗaurewa Faransawa gindi, akwai munafukan ƙasashe da kuma mugayen makamai. Jama'a, har da jirage marasa matuƙi ba suka zo, banda ma shida. Amma sai gashi nan cikin ikon Allah sun taso da ƙarfinsu, amma da yake akwai taimakon Allah, akwai haɗin kan sojojin, akwai kuma haɗin kan ƙasashen nan guda uku, sannan akwai haɗin kan 'yan ƙasa, sai ta kai ta kawo ana bin su ana tsince su. Bayan kisa da aka musu, sai da aka yi musu kamun fara, an kama sama da 2,000. Ba wai maganar state ɗaya ba fa, kuma ba maganar state biyu fa ba, har babban birnin ƙasar sai da ya shiga hannu. Amma ba cikin iko Allah yanzu babu. Yanzu 'yan ƙasan suna nan suna murna, Suna nan suna murna, sun daƙile, sun kama sojojin, sun kama 'yan ta'addan, sun kama kayan yaƙi, sun kama bindigogin. Kuma 'yan ƙasar ma in ga yanda suka yi aiki, wanda ba ma bindiga ce a hannunsu ba, in kun ga yadda suka yi aiki, suka dinga bin suna zakulo su, kai, abin ma ba a iya cewa komai. Wala jama'a, dage da addu'a, a dage da addu'a. Da yau bayanin da zamu ji ko sai dai mu wayi gari mu ce kawai ai Mali ga baki ɗaya 'yan ta'adda sun karɓe ta, ga baki ɗaya sun karɓe ta. Amma cikin ikon Allah, yanda sojojin nan suka zuba aiki, yanda sojojin haɗin gwiwan nan suka zuba aiki, yanda jirage suka zuba aiki, yanda jirage marasa matuƙa suka zuba aiki, yanda sojoji suka zuba aiki, wallahi da irin Najeriya ne yau ba Najeriya, wallahi ba Najeriya. Saboda shiri suka yi mata iya shiri, amma ba cikin ikon Allah yanzu babu. Wallahi komai ya riga ya lafa, sai dai addu'a kawai. Sai dai mu taya wa'annan ƙasashen guda uku addu'a, mu taya su, musamman Niger, Mali, Burkina Faso, wayanda suka tsaya wa ƙasarsu, suka tsaya wa 'yan ƙasarsu, kuma suka tsaya wa kansu, suka rabu da dukkan wani sharrin Turawa. Shi yasa ake kirkiro musu ta'addanci iya ta'addanci, kuma Allah yana kare su. Wallahi mu dage musu da addu'a. Wannan shi ya nuna ƙasarsu ce da san ƙasarsu da 'yan ƙasarsu shine a ransu. Yau da a ce irin ƙasashenmu ne wanda ga mu nan muna yi wa Turawan biyayya, amma kuma sun kirkiro mana ta'addancin ko, da yanzu ba maganar Najeriya, ba maganar Najeriya, an riga an karɓe ta. Wallahi mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Wallahi tun ɗazun na ga yanda suka dinga shiga manya-manyan biranen nan, yanda suka dinga karɓan manya-manyan biranen nan, wallahi gaba ɗaya jikina riga ya mutu. Na yi tunanin zuwa daren yau zan ji wani mummuna abu, cikin ikon Allah sai gashi nan yanzu hankali ma ya kwanta. Yanzu kawai sai dai ku dinga ganin mashinan su, ku dinga ganin yadda aka tara su, ku dinga ganin yadda ake bi lungu lungu ana kama su, banda wanda aka kashe. Da yanda za mu kawo muku bidiyoyin wanda aka kashe ko, wallahi sai kun yi mamaki. Ana magana sama da yan ta'adda 2000, ka rasa mata inda suka fito, ka rasa mata inda suka fito. Duk duniya wallahi ba wanda ya rena, ba wanda aka rena wa hankali. Idan a Turawa suka rena hankali ko, daga Balarabe, na rantsi da girman Allah, sai bakar fata. Daga Balarabe sai bakar fata. Wai a dinga amfani da hankalinku, a dinga amfani da tunaninku, a zo a sa muku jihadi na ƙarya, na ƙarya. Kuma jihadin ma maimakon ka je ka tunkari ba Yahudiya ko kuma wanda ba addinin ka yake ba, kuma shi ma idan ya taba ka, a sai wanda yake addinin ka kuma yake dan uwanka, yake gari ɗayanka, ka zo ka zama shi ne abin kashewa ta tare da kai. Kuma fa waɗanda za su ɗauki makamin nan su baka fa Turawa ne su, ba fa addinin ma suke yi ba, ba fa addinin ma suke yi ba fa. Yanzu gashi nan an kashe, an kashe, an kashe. Kuma yanzu maganar nake muku, wa'annan ƙasashen guda uku sun fito da ƙarfinsu, sun fito da makamansu, sun fito da jiragensu, suna nan lungu da sako da gargaza suke yi. Ubangiji Allah ya kare ku, Allah ya tsare ku, Allah ya tsare ku daga sharrin Turawa da kuma munafukan ƙasashen da suka zagaye ku gaba.
Akwai yiwuwar cewa rikici zai barke tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Amurka. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da ƙaƙaba harajin kaso 25 ga ƙasar China da wasu ƙasashe kuma waɗanda suka ci gaba da sayan albarkatun man fetur a hannun ƙasar Iran, duk da takunkumin da ƙasa wato a Amurka take cewa ta samu Iran din, sannan kuma da toshe wato Arabian Sea. Kamar da kuka sani dai, wato ƙasar China babbar ƙawar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce, wacce take sayan mai na wato ƙasar Iran tun tsawon lokaci. Kamar yadda kuka sani, wato kaso 80 da ake man da ake saye a yankin Asiya gabaki ɗaya daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to ƙasar China ce take sayan shi. Sannan kuma tun kamin wannan matsalar ta zo, dama ƙasar China ita ce take sayan wato man ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma ita ce babbar wato ƙasar da tafi kowace ƙasa sayan mai daga wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yankin Asiya gabaki ɗaya. Yanzu dai wato ƙasar America ta kakaba ma ƙasar China haraji na kaso 25 da wasu kamfanoni 40 na ƙasar China da kuma sauran ƙasashen waje. Kamar yadda ka sani, bayan wato ita man da gwamnatin ƙasar China take saye, akwai kamfani ko kuma a ce kamfanoni wanda suke sayan mai kuma still wurin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu wannan da yana zama da cewa an buɗe wata sabuwar ƙofa ta yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da kuma wato ƙasar China a halin da ake ciki yanzu, inda ƙasar America ta gargaɗi ƙasar China da ta daina sayan ma da wato Jamhuriyar Musulunci da makamai, sannan kuma ta daina sayan wato man ƙasar Jamhuriyar Musulunci, saboda ƙasar America ta ce sanadiyar man da ƙasar China take saye ne da sauran al'ummar duniya wurin Jamhuriyar Musulunci shine Jamhuriyar Musulunci take ƙara samun kuɗaɗen da take yaƙi da su a halin yanzu, wanda kuma zai iya kasancewa ƙila barazana ga ƙasar China, amma dai mu sani ba. Idan za ku iya tunawa, ko a baya wato ƙasar Amurka ta kakaba ma ƙasar Rasha wani takunkumi makamancin wannan saboda sayan kayayyakin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma sayan mata da makamai. To a halin yanzu dai wato ƙasar China ta yi fatali, ta yi watsi da wato takunkumin da ƙasar Amurka ta ce ta kakaba mata na kaso 25, wato 25% tariff. A halin yanzu dai muna jira mu gani ita kuma ƙasar China wani irin martani ne za ta mayan mu da Wato ƙasar Amurka, biyo bayan takunkumin da ita ƙasar ta Amurka take cewa ta kakaba ma ƙasar ta China. Sannan wannan kuwa zai zama barazana a ƙasar China don ta ji tsoro ta daina sayan mai wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kayayyakin masarufi, sannan kuma ta daina sayan ma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da makaman da Jamhuriyar Musulunci take buƙata, ko kuma yaya? Ku ci gaba da biya ta domin samun update a kowane lokaci.